Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya tabbatarwa al'ummar ƙaramar hukumar mulkin ta Gwandu cewar ayyukan ci gaban ƙaramar hukumar mulkin masu muhimmancin gaske da suka yi daidai da buƙatar al'ummar ƙaramar hukumar mulkin ta Gwandu farawa ce a ƙarƙashin mulkinsa. Gwamnan Idris ya yi wannan jawabin a yau Asabar 4 ga watan 4 shekara ta 2026 a lokacin da yake ƙaddamar da aikin katafaren titin nan da ya ratsa tsakiyar garin na Gwandu, wanda aka fi sani da Ahmadu Bello Way. A lokacin bukin, Gwamna Nasir Idris ya ce,
Kamar da chairman ya faɗa, ayyuka daban-daban an yi na alheri a cikin wannan local government guda 63. Kuma tunda ka kiyaye kana ƙidaya ayyukan nan da muke yi na alheri, ina ƙara baka tabbaci ayyuka in Allah da za a ci gaba. Kuma maganar transformer, ina baka tabbaci in Allah gwada mana an ka dawo aiki, ka zo ka same ni, zan ba da abubuwan nasu transformer. Duk inda aka nuna mana soyayya, dama ita demokaradiyya abu ne wanda in an ka nuna ma soyayya, kai ko ka nuna cewa lalle an nuna maka wannan soyayya. So in Allah ya taba za a yi samu. Ina kira ga injiniya wanda suke abun nan da mutanenmu na Ministry of Works a tabbatar da aikin nan an yi shi according to specification. Abinda kun ka sani na ba ni yadda a yi kissa. Duk aikin da muke yi ingantacce ne, saboda a yi shekaru da yawa mutane na more shi. Babu dalilin da zai an kwangila ba shi da abin da zai ba mu. Sassa muke koyo shi. In kai muna ba daidai ba, muna faɗa ma kai muna ba daidai ba. In ba kai muna aiki na ƙwarai ba kuma, ban biya. Saboda wannan dukiya dukiya al'umma ce. Muna son duk aikin da muke yi mutane su more shi. Ba mu substandard aiki, na ƙwarai muke yi. Ba mu ganin tsadar aiki in jama'a za a. Saboda haka ina kira ga Ministry of Works, injiniyoyi da shi kuma kamfani, duk abin da an kai tsare yake rubuce. Saboda haka muna son aikin nan a ƙara sa hanzari, amma kuma a yi shi bisa ga ƙa'ida. Wannan aikin na Gwandu yana cikin legacy project. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama da yarda Allah buɗe wannan aikin da za a yi ma mutane Gwandu. Da yarda Allah mai rahama mai jinƙai, za mu buɗe wannan aikin na garin Gwandu. Bismillah, Allahu Akbar.
Da yake nasa jawabin maraba da isowar Gwamna Nasir Idris, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, Honorable Atiku Ahmad Mandiya Culture, ya yi godiya ga Gwamna Nasir Idris a madadin al'ummar ƙaramar hukumar mulkin ta Gwandu domin wannan katafaren aikin ci gaba. Ya ƙara da cewa,
Muna godiya, Your Excellency, ɗumi ya yawa gare don abubuwan da mun kalli su project wanda kai mun nan wani project 63 mun buga littafai suna nan, sannan kuma mun tsara su suna nan, waɗanda kai kai su akwai hotunan ka don ɗaya ana a gurguje na mun ne a ba kowa littafi shi gani, ba ƙarya ta ba, a gani in reality. Alƙawullan da kai muna Gwandu na campaign, cikin kashi 100, billahi lazi la ilaha illahu, kashi 80 bisa 100 ka cika su. Don haka muna godiya ƙwarai, muna roƙon wa da kai mu samu na wanga horin ciki, Allah ya sa ma horin ciki. Ina tabbata ma wannan tana ɗaya daga cikin buƙatar da aka mutanen Gwandu in general. Ita kuma mutanen wajen Gwandu ƙasa a yi hanya daga Malisa zuwa Kuriya zuwa Maru tana can ta kai 80% in completion. Muna godiya ƙwarai da gaske.
A nasa jawabin shi ma, kwamishinan ma'aikata ayyuka na jihar Kebbi, Honorable Abdullahi Umar Muslim, cewa ya yi.
Insha Allahu yanzu muna garin Gwandu, babban gari mai tarihi. Sannan kuma aminci tsakanin mai girma gabna da mutanen garin Gwandu, Allah ɗaya san shi. Ya ce, insha Allahu da ya zama gabna zai yi musu aikin babban hanyar nan ta Gwandu Ahmadu Bello Way wadda suke so. Alkawari ne tsakani ne da su. To yau Allah ya sa za a cika alkawari. Mutanen garin Gwandu Da abokaninka, manyan abokaninka na garin Gwandu suna cike da alfahari da kuma farin ciki na cewa ka biya musu abin da suke so a zuciya na ayi wannan gari, mu ma a mai da mu alƙarya.
Ƙarshen rahoton kenan daga garin Gwandu, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.